Sunana Hajara Isa da Kanariya shago 10. Wanda ya auri yarinya ta ya sake ta. Sai na gamu da abokin shi, na ce mai, ashe ka ji Abdulrahman ya saki Aisha? Sai ya ce min eh, shi ma mahaifiyar shi ta gaya mishi. Sai na ce ai ni ban sani ba, inda na sani wallahi ko za mu ci ƙasa ne da sai ta dawo. Shikenan sai na koma, sai ya ce sai ya koma gida. Bayan ya koma ya tafi ya shi, ni ma na tafi. Can an yi kwanaki sai yarinya ta haihu, dama ya sake ta watan ta 7 ne da aure. Can da ta haihu ta kwana 35 da haihuwa, sai gashi sun haɗu da shi abokin nashi, ban san me suka tattauna ba. Sai abokin nashi ya ce ai ni ma mun haɗu da ita, ta ce mun ka saki Aisha, ka saki ma Aisha. Au sai shi ma ya ce au haka ta gaya maka, to mu je gidan. Shikenan sai ga mai wanka ta kira ni a waya, ga baƙi nan zaki da sassafe. Sai na ce me ke faruwa? A'a, sirikinki ne da shi da abokan shi za su zo. Sai na ce me ya faru? A'a, baki ce haɗu da wani kin ce mai Abdulrahman ya saki Aisha ba? Sai na ce eh, na game da abokin shi na gaya mishi, na ce ashe ya sake ta. Ya ce eh, shi ma mahaifiyan shi ta gaya mishi. Sai ta ce to ga su nan dai zuwa. Can an jima sai ga su da shi Abdulrahman da Murtala da Isuhu mai gawayi. Shikenan sai suka shiga ɗaki na, suna shiga sai shi abokin nashi ya ce me kika ce mana da muka haɗu da ke, ba kin ce mun Abdulrahman ya saki Aisha ba? Sai na ce eh, ni na gaya maka, kai kuma ka ce mun mahaifiyar shi ta gaya maka. To kwanaki ma ba kin zo gurin Isuhu ne ma na ba, kin ce Abdulrahman ya kora Aisha da Ikilima, amma ita Ikilima an dawo da ita, ke kuma ita kuma Aisha ba a dawo da ita ba, ko zan yi dabara don Allah in kawo miki kayan sawanta. Sai na ce eh, na gaya maka ne saboda kaga Aisha yarinya ce kuma amarya ce, watan ta 7, ga tsohon ciki, a ce an koro min ita. Na ce kai na yi amfani da kai namiji ne za ka yi wata yar dabara, to ba ka yi ba shine, to na gaya maka hakan ba a yin ba ne. Shikenan can Abdulrahman sai ya tashi, sai yana muna ta challenging da shi. Sai na ce mai ba komai, kai ma ka haifa. Sai ya ce ai ke ma kin haifa, in aiki kike so a dawo miki da ita. Sai can da ya ce mun aike, na ce mai ai kai ma ka haifa. Eh, kin haifa mana, ai ƴaƴa mata ne da ke duk gasu nan. Can an jima yana tsuguna sai ya tashi, in aiki kike so a dawo miki da ita cikin minti 5 yayi yawa a dawo miki da ita, in ji Abdulrahman.
In ji wa Yake ce miki haka?
In ji Abdulrahman.
Sirikinki kenan.
Eh, sai ya tashi ya ce in yaki kike so a da miki da ita cikin minti 5 yayi yawa a da miki da ita. Sai abokan nashi suka tashi sai suka kakkama shi suka ce habawa ne, habawa ne, kakkaya haka mana, kakkaya haka, ka san cewa mun gaya maka baka, kafin mu shigo baka san kowa wannan yaro aka haifa ba ko, kakkaya haka mana. Shikenan suka tafi gida suka banni nan, nima na ci kuka na dai, na gade gayi nan duk lalacewar ka a ce har siriki ya zo zai kure ka. To ni tun da ya tafi wata magana ba ta ƙara haɗa ni da shi ba. Sai kawai ƙarfe 1 dare sai ga kiran waya. Ana kiran waya, in ɗaga waya sai na ji ya ce ki zo ta rasu. Ranar ta yi 40, ranar da ta cika kwana 40, ta je kitso, ta yi ƙunshi, ta yi lalle, ta yi abinci, ya koma ɗakinta. To shi kenan sai kiran waya na ji ki zo ta rasu. Na ce ciwo ta yi, ki zo dai ta rasu. Shi kenan na tattashi yara na, dama da kani sai yara a cikin gida. Ina ta kuka, ina ta kuka, sai na gamu da 'yan shago 10, 'yan nari masu 'yan ƙato da gora suka hasko ni, waye? Na ce ni ce. Ke cewa? Na ce mama Aisha ce aka kira ni wai in zo ta rasu. Sai suka bi ni gidan shi, tunda tsakanin gidana da gidan shi bai wuce tafiyan minti 3 ba. Muka je gidan shi, sai wani raba mai nama da 'yan ƙato da gora duk suka shiga gidan shi suna ɗagawa suka ce ko tabbas ta rasu, kumfa kuma yana ta fitowa a cikin bakinta. Ina ta kuka, ina ta kuka, na shiga gidan da ni da yarana duka muna ta kuka, muna ta kuka. Daga shi sai matar shi dama a cikin gidan. Shikenan da gari ya waye aka aika mahaifiyar shi ta zo ma bata zo ba har da gida ya cika. Can an jima tana zuwa, bata ce min ya haƙuri ba, bata ce min komai ba, kamar tana jira ne in zo ta ce yau Allah ya kawo ki, ya kawo ki, ki ci ubanki. Kawai ina shiga, tana shigowa sai ta ce min to gayi nan ba a dawo miki da yake ba, mai rabawa ta raba. Ashe san da ya min kace kace a gidan nan nawa da ya ce ko a da miki in yake kike so a da miki da ita cikin minti 5 yayi yawa a da miki da ita. Ashe sai na ce mai to sai mai dan ka da min da ita, dama haka nake so. Ashe da ya tashi kuma sai ya je ce ma mahaifiyar shi ai na ce In ya haifi cikin uwar shi da uban shi ya sako ta, kuma ni ban ce ba. To ni duk ban san haka ba sai da aka ashe su suna ta abun su, ni ban sani ba. Sai da aka kira mahaifiyar shi, aka kira mahaifiyar shi ta zo, an yi rasuwa, tana zuwa sai ta mun haka: "Ba a dawo miki da yake ba, mai rabawa ta raba." Ban ce mata ko ƙalab ba, na ci gaba da kuka na. Aka zo aka karɓi yaro a hannuna, "A bani yaro, ba shi ke nake so ki shayar ba, Ikilima nake so ta shayar da shi." Na ce aiko wallahi ba zan bata ba. Aka yi, aka yi in ba da yaro. Na Matar shi ce wadda dama daga ita sai shi sai yarinyar tawa a cikin gidan.
Wace ce Ikilima?
Aka yi, aka yi in ba da yaro, na ce ba zan bayar ba. Uwar ta ce ku ƙyale ta. Aka je aka ce tsakani da Allah, maman Zakiya ta ce mata tsakani da Allah biki kyauta ba, ya fa ta rasa gaga wannan ba a kawar da ita ba, amma kika zo kina mata cin wannan mutuncin, wallahi wallahi ba za mu ba ta ɗanmu ba. Nan da roƙon Allah, da roƙon Allah, Allah ya taimaka, aka yi ta mata nasiha, aka yi ta mata nasiha, aka ce kin ga mai 'ya'ya mata ba a musu yankan ƙauna, yanda take da 'ya'ya mata har uku, sai ki gani ma inda zaman arziki an ƙara bashi guda ɗaya. Wa in dai zuri'a irin ta mai kwai ce, tur da ita. Me ake da zuri'an mai kwai? Tur da zuri'an mai kwai. Te mun kaca kaca, ga mari kuma ga tsinka jaka, te mun kaca kaca. Shikenan, bayan wannan ta zo aka roƙe ta, da aka roƙe ta dai da ƙyar da ƙyar da ƙyar aka saka haɗu da ɗanta, ana ta koke-koke, ana ta koke-koke, aka samu dai jariri ya zo hannuna. To bari zan gaya muku, ba cinmu, ba shanmu, babu zuwa, babu kuɗin magani. Wallahi wallahi duk ranar da na ƙara jin labari kin an tambaye ana yawo da ɗana a Nariya ana cewa ya ba da kuɗin madara ko wani abu, wallahi sai na miki abin da ban miki ba, sai na miki abin da ya fi wannan wallahi. Ta mun kace kace, ni dai ba ta mashi nake ba, ta zillumin rabuwa da 'yata nake yi. Kowa ya je ya same ta a yi mata magana a ce ki daina, babu kyau, yau ko da da wani abu a tsakaninku, mutuwa ta riga ta gitta, babu cin mutunci a tsakaninku. Shikenan, an riga an gama wannan ranar kwana 3 ina zaune, sai aka ce to yanzu a ta ci gaba da zama musu a gida ne ko yaya? Sai aka ce a je a tambayo su. Aka je aka tambayo su, sai suka ce a'a, mu taho gida. Sai an yi haɗa addu'a bakwai da ta uku. Na haɗa kayana na dawo gida. Ina dawowa gida kuma can duk da mahaifiyar nashi ta ce ba zai kawo madara ba, to sai ya kawo madara irin sachet ɗin nan ta ₦70 roll biyu, ya kawo pampers mai guda 9. To in ya kawo wannan sai a yi sati 3 sannan zai ƙara zuwa. Wani lokacin ma zai zo har ma idan da akwai wani abin aski haka zai ma yaron. Za a yi sati 3 ya zo. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, an yi kaman wata 4 sai gashi ya zo, "Ki bani yaro zan kai ma mahaifiyata." Na ga mahaifiyar nan tashi ba ta taɓa zuwa gidan nan nawa ba, kuma ba ta taɓa barin wani ɗanta ya zo ba, wani danginsa babu wanda ya taɓa zuwa ce min ya zo ganin yaro. Sai na ce jaririn ɗan wata 4 shine zan bayar za a yi mitin? Sai ya ce eh, zai kai ma mahaifiyar shi ce. Sai na ce to ina zuwa. Da na tashi na je na ba yaro madara ya sha, sai na ce bari in je in kira wani babba kan wani abu ya zo ya faru, tun da gida da kani sai yara. Ina zuwa ko sai na ga mai anguwan Nariya. "Mai anguwa, kaji kaji abin da ya faru." Sai ya ce haba dai, wannan dan jaririn mu je. Muna zuwa kuwa mai anguwa tunanin zai irin shawo ran abin nan, zai shawo kan shi, sai kawai ya ce ai wallahi shi ina sai fa an bashi yaro. Mai anguwa ce ka yi haƙuri. Sai ya ce ai shi ina wallahi wallahi ba zan haƙura ba sai dai an je wajen mahaifiyata. Wallahi mai anguwa na yi zuri'a, haɗa zuri'a da wa'innan mutsiyatan mutanen. Wallahi tallahi mai anguwa na yi ladaman auren 'yar mace. Aka gama wannan sai mai anguwa ya tashi.
A gabanki yake faɗin cewa ya yi nadaman auren 'yar mace?
Wallahi a gabana, kuma kowa ya san haka.
Ci gaba.
Shikenan, bayan an yi haka sai mai anguwa ya je gayyato 'yan layi gaba ɗaya, ya gayyato 'yan layi. Da an gayyato 'yan layi kusan su mutum huɗu ne ko biyar.
Mai anguwan ina ne wannan?
Mai anguwa Murtala na Nariya. Ya je kikkira 'yan layi, da ya kikkira 'yan layi suka ce mishi wane ka yi haƙuri. Sai ya ce gaskiya shi zai ba zai haƙura ba sai an je wajen mahaifiyan shi. Shikenan su kuma tun da an riga an sako idi a ranar sallah ne gaba ɗaya, sai suka haɗu suka je wajen mahaifiyan nashi. Da suka je wajen mahaifiyan nashi, mahaifiyan nashi ta gabcin mutuncinta tana cewa wallahi ku ba ku san halin wannan ba, ba ku san halinta ba, ga ma abin da 'yan uwanta suke faɗi a kanta, saboda in dai ya riga ya karɓi namban wayanka ko ya haɗu da kai, zance ya lalace, ba a gani na da mutunci, sai dai ya wulaƙanta ni. Kunna musu ma waya mai anguwa su ji abin da 'yan uwanta suke faɗa a kanta. Ta gama wulakanci.
Da ta gama cin mutuncinta sai wani ya ce, "Baiwa Allah, ki yi haƙuri. Kin gani mahaifiyata, rabuwa ma muka yi da matata, amma in ta zo garin nan sai ta je ta ga yaron nan. Amma ke biki taba zuwa kin ga yaro ba, kin aika kin ce a baki yaro, kuma kin ce kin ma haɗu da ita a hanya, kin mata magana bata ansa ba." Ya ce ko ni ce biki taba zuwa kin ga yaro ba, sai a hanya zaki ce mata ya Abdulmalik. Ya ce tsakani da Allah kin yi laifi. To kuma bar shi, ta bar shi ma ka a zo a bar yaron ma kai a kawo shi. Sai ce a'a, yanzu da yaushe za ku ƙara zama meeting? Sai suka ce jibi za a kuma zama meeting. To in Allah kai mu jibi za a zo a ɗauki jariri a kai shi. Ana na ce to Allah kai mu. Aka zo aka gaggaya min yadda aka yi. Allah na kai mu jibi rana, jibi an yi sallah da kwana 2, mai anguwa sai ya ce min to shi dai gaskiya ya tafi a daushe. Ni kuma na shirya na tafiya ta. Da na shirya an tafiya ta, ya ƙara zuwa ya kace kacen shi, ya rashin mutuncin shi a gidanmu, yana shi wallahi ya yi ladama haɗa zuri'a da wa'innan mutanen. Na ci kuka na ya ishe ni, na ce ga 'ya'ya mata, gashi an zo an maka kace kace. Shikenan sai na ce to ni ban san inda zan je ba. Ta ce ki je yan human right. Shikenan an je ofishin hakimi, na samu Baba Zango din na gaya mishi, ya ce to ga takarda ki kai mishi. Ina kai ma Baba Zango wannan takarda, sai ya ce to ga, ya ce ga takarda ki kai mai. Na zo na samu abokin shi ya bashi, abokin shi kuma yana kai mishi, sai ya ba abokin shi. Shine sai muka haɗa a ofishin hakimi. Ya riga ni zuwa, sai Baba Zango ce ka bari ta zo, in ta zo duk bayanin da za ta yi sai ka yi a gabanta. Na zo ya ce me kika ce? Na lissafo magana a gaban shi. Sai Baba Zango ya ce tsakani da Allah ko mahaukaciya ce ita, bai kamata ta haifi ɗa ta baka, ka kira ta ka ce mata yan nan ta rasu, kuma ka ringa mata wannan abubuwan ba, ko kana ganin bata haife ka ba, ta girme ka. Shikenan ya ce ka yi haƙuri, wannan yaro ka ringa ciyar da shi kaza kaza. Ya ce yana ciyar da shi ne duk ban damu batun da Allah yana gani, in ma yana bashi in ma bai bashi, ni dai ina buga buga na, Allah yana rufa min asiri. Shikenan muka dawo gida. Tun daga ranan nan bai ƙara ce mun ko ƙala ba, ni ma ban ce mai ba. In ya haɗu da ni a hanya, ko da yaron ko ba yaron, bai ce mun ƙala, ni ma ban ce mai ƙala. Kwatsam ranar ina zaune sai ga saƙo ya aiko, wai shi in zo in bashi kayan gadon ɗan shi da kayan shi. Na ce to wannan irin abu ne? Ga abu a cikin raina kuma sannan ni a ce mun wai kayan ɗakin yarinya ake so. Ba amma banni ma abin ya gama mun abin nan ba, a aiko mun a ce mun kayan gadon yarinya ake so. Sai na ce to, na gaya ma wanda ya aiko ya gaya mun kayan yarinya ake so. Ya ce to kaya dai kai ka sani, ka tambayi matarka, su suka raba, kasancewan gidana ba katanga. Na ce akwai kayan walida kanwata a ciki, amma tun da ba ni da katanga, kuma inda gidan da na bada ajiya flat uku ne na bada ajiya, kuma suka ce min in kwashe kayan tunda sun yi min ƙoƙari za su sa dan haya a ciki. Na ce to na gode, Allah saka da alkhairi. Muka yi sirri da ni da yata, na ce kin san naki, kin san na kanwarki. Na ce to yarinyar nan ba ciwo ta yi ba, ko sannu ban ce mata ba, kawai ta yi girkinta, ta yi komai, kanninta sun dawo, kawai aka kira ni aka ce ta rasu. Na ce ba ciwo ta yi ba, bare a ce ban bata ban min wasiya ba. Na ce to akwai kayan kanwata yana nan a buhu, kuma kusan ma wasu iri ɗaya ne. Sai ya ce shi sam wallahi bai san da wannan magana ba. Sai na ce to shikenan, bari in shigar da magana kotu. Ina shigar da magana kotu, sai wani bawan Allah ya ce zai taimaka min, ya taimaka min. Lauya ya ce ana neman haƙƙin ciyarwa da raino. Ya ce shi dai gaskiya bai da hali kaza da kaza, da ƙyar dai, da ƙyar da ƙyar. Ni maganan ma da ta kaina akan maganar rasuwan yarinya duk ba a yi ba, na rasa duk abin ma ya jagwalgwale min, duk ya hana a yi magana. Ya ce shi, ya ce ai shi kawai na ce ma alƙali na zo ne na ce ba zan bashi kaya ba, shi kuma kaya yake so, shi kawai shi kuma ba zai karɓi kuɗi ba, shi kayan ɗakin dama yake da buƙata. Shi kenan sai na ce Allah taimake ka, a cikin kayan ɗakin nan akwai kayan ajiya. Sai ya ce shi gaskiya bai yadda da kayan ajiya ba. Sai wani bawan Allah, shi ma lauya ne, ya shigo ya ganni ina kuka, sai ya ce zan taimaka miki in shiga cikin maganan. Da ya shiga cikin magana sai ya ce akwai kayan ta na ajiya a cikin ɗakin yarinya. Sai ya ce shi bai yadda ba, amma har in na rantse akwai kaya yarinya ta a cikin ɗakin zai bani. Sai alƙalin ya ce akan me kake so ta rantse? Babu ba alaka ne tsakaninka da ita? Ya ce shi babu alakan komai da shi da ni. Sai ya ce wannan waye take goyo? Sai ya ce ɗan shi ne. Amma za ka ce babu alaka da ita? Shi babu alaka komai tare da ni da shi. Sai ya ce to ba za ta rantse ba, kai ka rantse. Sai ya ce ba zai rantse ba, in je in kwashi kayan da na sani.
Kayan da na sani tsakani da Allah, da wa'inda suka raba, da wa'inda aka yi komai a gabansu, da jami'in kotu, da shi duk aka tarkata muka je. Muka je, na sa hannu na kwakwashi kayana. Ina cikin kwasan kayan nan sai ya tura uwar shi, sai ya kira maman shi a waya ta zo. Tana shiga gidan nan, mahaifiyar shi ina ƙofar gida, sai ta ce, "Sirrinki babu wanda ba mu sani ba, a haka muke kallon ki, babu abin da ba mu sani ba. Saboda haka dan ma kin samu an auri yar te mun kacce kacce." Wata magana ma wallahi tallahi dan shekaru 2 dole ne ka manta. Ta gama mun kace kace mahaifiyar tashi, na ɗibo kayan ajiya ta na taho. Kawai an yi kwana 2 da kwasan wannan kaya, kawai sai ga kiran mahaifiyar shi, ta turo Jamilu Ozin, yayan shi, wai ya je gidan wata aminiya ta ya ce mata wallahi Abdulrahman fa baya gari, saboda haka ko ina so ko ba na so, wallahi wallahi za ta raba gada kaya, ta ɗauki kayanta, ta ɗauki kayan jikanta. Saboda haka ni kuma nawa ko in zo in kwasa ko ka in zo in kwasa, zan ga saƙo. Ta aika ma mai Jidda ta zo ta gaya min. Sai na ta ce min, "Mama Aisha, wannan matar ba a san me take nufi da ke ba. Yanzu tun da haka ya riga ya faru, ga maganan da kika shigar kotu duk ba shi aka yi ba, ki je ki ƙara shigarwa kotu." Na ƙara zuwa na shigar da magana kotu nan kotun don a fahimce ni, na shigar da maganan wulaƙancin da maman shi te mini tun kafin a kai yarinya. Shikenan aka kira aka tun kafin a kai yarinya. Shikenan sai aka kai musu sammaci, sai muka haɗu. Ana kai musu sammaci sai aka fara mana da ni da nashi. Sai yake cewa ai akwai kaya da na zo na ɗiba, yana roƙon kotu, in ji lauyan shi, tun da ya riga ɗauki lauya, wai in dawo da wannan kayan da na ɗiba. Sai lauyan shi sai ya ce, alƙali sai ya ce mun, "Ashe kin je ɗakin yarinyan kin ɗibi kaya?" Sai na ce, "Eh, Allah taimake ka." "To ki dawo da kayan." Sai na ce, "Allah taimake ka, kayan ƙanwata ne na bata ajiya, kuma ba ciwo ta ba bare in ce bata ban mun wasiya ba. Kira na kawai ya ce min in yi ta in zo ta rasu. Kuma sannan kayan nan akwai waɗanda suka raba tare da shi, da su muka je, kuma da sa hannun shi, kuma da sa hannun kowa, da ɗan uwan shi ma da sa hannun shi, duk ga nan." Sai alkali ya karɓi takarda, ya ce, "Kin zo takardar?" Ya karɓa, ya ce, "To ai kai da sa hannunka ma kuma da jami'an kotu, ai kaya ba za ta dawo da shi ba." Sai aka ce eh. Muka ƙara komawa, aka ƙara mana shari'an abin nan mahaifiyan shi. "Ke baiwa Allah, me ya faru tsakaninki da ita?" Na kawo labari din na faɗa. Alƙalin ya ce min, "A gaban gawar ta miki wannan cin mutuncin?" Na ce, "Wallahi a gaban gawar ta min cin mutuncin, kuma kira na kawai yayi. Na ma je a ranan ana ma yarinyan kitso kusan guda 50, ta dawo lalle ta yi komai. Ni kira na kawai yayi ya ce min ta rasu." Ya ce, "Amma shine kika ce in ta tambayi ɗanki ciyarwa sai kin mata wanda ya fi wannan, kuma sannan kika ce mata ba a dawo miki da yakki ba. Ai dama ta ce in ya haifi cikin uwar shi da uban shi ya dawo miki da ya, to ba a dawo miki da shi ba, mai rabawa ya raba." Sai alƙalin ya ce a saka yata. Ana saka ya ta, lauyan shi ya tashi yayi wani turanci, yayi wani turanci, kwata kwata bata kai minti 5 ba sai ya tashi jikin shi na rawa. Aka yi roƙi beli ne ake cewa ko mene, beli shine. Sai aka ce beli 20,000. Aka je aka buɗe ta. Tunda aka je aka buɗe ta, aka ce in kawo shaidu. Na kawo shaidu na uku wa'inda su suke da nan mahaifiyar shi akan kace-kacen nan da take yi min, suke cewa ki wa Allah ki yi haƙuri, ki tausaya ma baiwa Allah nan, ki daina cin mutuncinta. Aka je aka kira su, na kira su duk suka zo, sai da alƙalin na ya sa su duk suka yi rantsuwa. Sai da aka gama magana tsaf, sannan lauyan shi ya tashi ya ce dan ta tsaya a gaban gawa ta ce mai rabawa ta raba shine wani abu, ai wannan Allah ya taimake ka ba komai ba ne, mu muna roƙon kotu da ta watsi da wannan magana. Sai alƙali ya ce shi gaskiya ba zai yi watsi da wannan magana ba, saboda lau'in shaidu na dukansu masu hankali ne. Kasancewa dai abin da ya sa ya dakatar da shari'an, shaidun duka mata ne. Sai na ce to ai dukan mu a cikin zaman makoki muke yin wannan maganan, ba wai a cikin maza ba ne, duk a cikin makoki ne. Aka bar dai maganan maman shi. Alkali ya ce to shi kenan, shi dai ya bar magana, maman shi ta matahumiya ce ko mene, ya ce wadda ake tuhuma ta tashi ta tafi. Ta tashi ta tafi, muka ci gaba da abin nan da shi. Aka ce to a je ɗakin mai mamaciya a ƙirga kaya. Shikenan ranan nan shi sai ya fita, ya bar, ya tura yayyin shi guda biyu, ya bar matar shi, sai ƙawayenta, sai lauyan shi, Sai lauyan shi, sai kuma abokin lauyan shi, sai ni kuma na kira wata 'yan human right da take layin mu. Muka tafi gidan. Da muka tafi gidan, shikenan sai aka bubbuɗe kaya, aka bincike kaya. Dama kafin haka alkalin ya je ya yi ga komai, ya rubuta komai, ya je sai ya rubuta alkalin. To sai kuma aka ce mu je a yi makaya kuɗi. Muka je da dillale da komai, shi ya fita ya dai ba yan uwan shi su tsaya akan kaya da matar shi da 'ya'yan shi, ai da yan uwan shi. Ita tana ɗaki ma matan nashi da ƙawayenta. Duk aka ɗaɗɗaga kaya, hatta tsohuwar riga sai da aka yi mata kuɗi, brassiere, pant, babu abin da ba a yi ma kuɗi ba, komai aka ma kuɗi. Aka ce an ma kaya kuɗi ₦850,000. Da aka gama makaya, ni zuciya ta kaman ta fashe, amma shi yayan shi Jamilu Ozin yana taka gado, yana taka katifa, yana mun samu bonus, yana taka gado, yana taka katifa. Wallahi ina mai ƙarya Allah ya saka mishi. Zuciya ta kaman ta fashe a rana. Muka wuce, ki ba mu mukulli zai sha iska. Na ce to Allah ya taimake ka, wannan omon da sabulun fa da aka ƙirga da shi, ni dai ko omo da sabulu ma ai a bani na jariri in dinga wanki. Aka ce ai kayan omo da sabulu ya shiga kayan gado. Na ce to kayan jariri fa a bani, tun da ni na sai kayan jaririn nan da yan uwana da aminan arziki, duk da atamfofin suna da na aure da na komai, tun da duk an ce sun shiga gado, to shi kayan jaririn a bani in dinga sawa. Lauyansu ya ce ba za a bani ba, shi ma ya shiga gado. Muka gama rubutu, aka koma kotu. Ana komawa kotu sai suka kai wata takarda 600,000, 620,000. Sai alkali ya nuna min, sai na ce Allah ya taimake ka, ba shi ba ita bace takaddan. Sai kuma aka ce babu zanin gado da bargo an ɗauka. Sai alkali ya ce me yasa kuka ɗauki zanin gado da bargo? Sai ya ce ai su sun manta da shi ne cikin lissafi. Sai ya ce to shi kenan, ku dawo da shi. Suka dawo da zanin gado da bargo, aka ci gaba da lissafi. Kawai ranan sai alkali ya ce mai to kai da kake ta maganan kayan gado kake so, kayan gado kake so, kana ba ta ciyarwa ne? In ma kai lissafi kai wasa sai kayo mata ciko. Sai ya ce yana bani ciyarwa, wallahi yana bani ciyarwa. Nawa nawa kake bata? 5,000 5,000 ne. Ta ce bata yadda ba, na ƙara mata ya koma 6,000 6,000. Ni dai ban ce komai ba. Can an jima sai ya ce mai tsakaninka da Allah.
5,000 duk wata ko duk sati?
Duk wata.
5,000?
5,000. Sai alƙalin ya ce.
Amma yana baki 5,000 ɗin?
A'a ba, tun da ya bani so uku bai ƙara bani ba. Ya dai ya sai alƙalin ya ce mishi haba, 5,000 me za ta yi, ka ƙara mata mana. Sai ya ce ko kuɗin famfas ma ai bai cika, bai isa ba. Sai ya ƙara 1,000 koma 6,000 6,000. Sai wannan lauya ya ta takura mai, ya ce ina laifi ka bata 10,000 10,000? Sai ya ce wallahi ba zai ƙara ba, abin da zai iya dai zai ƙara 1,000. Tun da ya bayar da 6,000 6,000 so biyu, ya ba da 7,000 so ɗaya, bai ƙara ma kallo na ba. Kuma ba ni da bakin magana saboda ya fi ni baki. Kuma duk wanda na je na gaya ma in ya zaɓe zance ban san me zan ma mutum, kawai sai mutum ya daina min magana. Shikenan bayan an gama wannan sai alƙalin ya ce ka ji tsoron Allah, na je gidanka na ga rufin asirinka, kuma kana da yara. Yanzu tsakani da Allah 6,000 ko 7,000 shine zai mata wannan, ta sai madaran jariri, ta sai pampers shine zai mata? Sai ya shiru, ya ce bai sani ba. Ya ce ai tambaye ka nake tsakani da Allah. Ya ce bai sani ba. Ya ce tsakani da Allah sai ka faɗa, tambayan ka nake. Ya ce a tsakani da Allah ba zai ishe ta ba. Ya ce to me yasa kake bata? Sai ya shiru. Sai na ce Allah taimake ka, kaga takandan ma wallahi tun da ya bayar so uku bai ƙara bayarwa ba. Shikenan sai alƙali ya ce to shikenan a ɗaga sai sati ɗaya. Sati ɗaya aka haɗu za a je rabon gado, za a zo a raba gado kenan. Shikenan ina zaune sai alƙali yana shari'a, sai aka kira ni. Ana kira na sai alƙali ya ga fuska na. Ni bayan sati ɗayan ban san wanne kalan tattaunawa kuma suka haɗu suka yi ba. Shikenan ina dawowa sai aka kira ni. Alƙali na ganin fuska na sai ya ce in koma, ba yanzu za a yi shari'a na ba. Ina komawa ya gama shari'an da ke gaban shi, sai alƙali ya tashi tsaye ya ce kotu. Yana cewa kotu aka miƙe tsaye, sai ya shiga can ba. Ana shiga can ba shikenan sai na je na, sai ya ce in zo, na je na zauna, shi ma ya zauna, lauyan shi ya zauna. Sai alƙalin ya ce to yanzu dai abin da yake faruwa a ɗakin yarinyar nan taki, mun baki katifa da turmin daka da tsofaffin kayanta, amma bacin game da haka kar ki sake ki taɓa ko cokali ne kuma, amma turmin dakan nan sai kin kai 4,000 wajen rijistara. Sai kwala ma rijistaran kira, sai ya ce wance, sai ta ce na'am. Sai ta zo, tana zuwa sai ta ce Ya ce wannan zata Hajara za ta baki cikon 4,000. Ta ce mene aka bata? Ta ce an bata katifa da turmin daka. Ta ce gaba ɗaya a ɗakin nata gado yar ta gado royal, kujeru royal, fridge, kayan kicin, bambuna, kuloli, zanuwan gado gaba ɗaya. Sai ya ce wallahi abin da ya ce yana so kenan, abin da yake so a mishi kenan. Sai ta ce to abin da yake so shi aka mishi? Ka duba ka gaya mu bawan Allah nan ko a kotun nan baya kallon yaron nan, shine zaka ce abin da kake so shi ake mishi? Ya ce to shi yake so a yi mishi, tunda dama korafin mu ita mahaifiyan ta nuna cewa ita duk inda zan je in je wallahi kayan ɗakin dama suke so, ba wani haƙƙin akan mutuwar ƴata, ba wani komai, kawai a gadi an ci mutunci na, ya an ce mun tara su, kuma kayan an ƙwace, kuma duk uban da zan kawo an ce in kawo, ba ni da yanda zan yi. Shikenan ana gaya min haka, lauyan shi na wani murmushi. Sai na ce to ina da magana. Na ce ka san dai gidana daji ne, kuma ba ni da katanga, ga sanyi ana yi, a bani bargo in dinga rufe yaro. Sai ya ce sai ki tambaye shi in ya yadda, kai kaji za ka bata bargo. Shikenan ina fitowa sai ya ce shi bai san wannan ba. Ina fitowa kawai sai muka kama rikici da lauyan. Na riƙe lauyan, alƙalin ya ji na yi ƙara, sai ya ce a jefa ni a bayan kanta. Aka jefa ni a bayan kanta, aka rufe ni. Yarinya ta da na je da ita tana ta kuka, ɗan sanda ma har ya ji min ciwo a bayana. Shikenan sai suka tattashi suna cewa ka yi haƙuri ku bata ko kayan jaririn ne, don Allah ku taimaka, kayan jaririn tunda ita ta siya, ka yi haƙuri ku bata. Ba wanda ya ce haka. Can na farfaɗo na tashi ina ta kuka. Sai alƙalin, sai tunda shi alƙalin tunda ya ga min yi haka, wai shi ba a mai iska a sha a kotu, shi ba zai iya zama a kotun ba, kawai sai ya bar kotun. Ina tashi na zauna, sai alƙalin, sai wani mutumi ya zo ya tsaya kusa da ni, ya ce mama, kayan da aka baki mun ce ma ya kawo miki nan ne, ki zo da Keke NAPEP ki ɗauka. Sai na ce ai ba kaya ba ne ma, katifa ce da turmin daka. Ya ce ina aka taɓa yin haka, sauran kayan fa? Na ce duka an ban mishi. Sai ya ce to yanzu yanda ya kamata a fil ake zuwa a yi. Sai na ce to ani ban san inda ake bi. Ya ce ki je ki tambaya. Shikenan na fito muka na goyo yaro na, yaro na goyo shi, muka tahowa ta gida. Ina tahowa ta gida, to ashe ya je ya kira wannan yan human right din, ya ce kin ji wannan mutsiyaciyar matar da jinin sharri ya bi jinin jikinta, yanda ta je tana musu iska a kotu ko? Sai ta ce kai in mahaifiya me ya faru? Ta je tana musu iska a kotu kan an ƙwace kaya, an bani katifa, an bata katifa da turmi. Sai ta ce kai yanzu in mahaifiyarka ce zaka iya mata haka? Yanda kake sa ake cin mutuncin matan nan, kai in kai ne zaka iya yadda a ma mahaifiyarka haka? Shikenan ya fara faɗan maganganu, sai mahaifiya, sai matar shi kawai ta karɓi wayan. Tana karɓan wayan sai ta fara cewa ba ku san ni ko wace ce ba ko? Ba ku san ko ni wace ce ba ko? To wallahi in ba ku san ni ba, ba ku san tarihi na ba, ku je Kakuri ku tambayi ina ne gidan mai anguwa Mato, sai ku tambayi wace ce Ikilima, ni a lokacin ne za ku san ko ni wace ce. Sai ita matan ta ce a'a, ina ruwanki, kina da gadon Aisha ne? Ba ni da gadon Aisha, amma wanda suke da shi ba ta ƙi ta rungumi ƙaddarar da ta same ta ba ta bashi.
Ke take wa ita matar tashi?
Ita matan ba, eh, ita take faɗa har ma da rakodin ɗin a wayan matan. Ta ƙi ta rungumi ƙaddarar da ta same ta ta bashi kaya ba, ai shi yasa ta sai da kujerunta, saboda duk an mallaka mata, zai mallaka mata wannan kaya. Ta ƙi ta rungumi ƙaddarar da ta same ta ko ta bashi ko. Shikenan sai ta ce ai ba ma sai kin faɗi haka ba, ai mu ba ma sai mun je Kakuri mun tambayi gidan Mato ba, mun san ma ko ke wace ce, amma ba komai. Shikenan sai na dawo gida. Bayan na dawo gida kuma sai na ƙara kotun appeal. Bayan na yi ƙara kotun appeal kuma nan ya gamu da yarinya ta, ta goya yaron, ta je gidan ƙawar ita mahaifiyar yaron mai rasuwan, ta je karɓo min saƙo. Nan ya gamu da ita a hanya, sai ya tsayar da abokin shi, ka tsaya akan mashin, ya tsaya, ke zo ki bani ɗana, zo na ce ki bani ɗana, ko za ki min ihu ɓarawo ne, ko za ki ce ba ni na haife shi ba. To wallahi wallahi wannan yaron in na ɗauke shi sai kun yi mamakin inda zan kai shi. Sai mutane suka taru suka cika, suka ce haba bawan Allah, me ya faru? Ba ku san halin uwar wannan yarinya ba, ba su da mutunci, ba su da mutunci, wallahi na yi ladaman auren yar mace, wallahi ba su da mutunci, sun hana ni ɗana. Sai aka ce to yanzu in kana son ɗanka ba a hanya an aiki yarinya zaka ansa ba, ka bi ta Gida ka je ka ansa ni. Shikenan nan dai maza ca suka tare shi, suka anshi, suka anso yaro suka kawo. An gama wannan, da yamma kuma na fita wajen yan kankara da azumi kamar yanzu, yan kankaran ma suna nan, mutanen ma duk suna nan a wajen har yanzu a kwanan bishara. Kawai ya zo zai wuce yana cije cijen baki. Ni wallahi wallahi sai in ci durun uwar mace, sai in ci durun uwar matan nan. Na ce wallahi tallahi sai dai ka ci taka durun uwar. Ni wallahi sai dai in ci durun uwar mace, ku san halin wannan matar ba. Nan mutane suka rirriƙe shi yana gyaggyara hannayen riga. Wata mata ta ce wallahi tallahi in ka taba ta wallahi yau sai ka san ko musu waye. Na ce yanda ya je layin me mun kace kace yake gaba abin da za a yi nan sana'a nake yi. Sai wani mutum ya ce mata mai ko baka ta ci darajar wani abu ba za ta ci darajar aure ba, ba mata aure ba ce wallahi. Sai na ce ba mata aure ba ce amma sana'a nake yi bana kasuwanci. Ya ce wallahi wallahi kai wannan inda a ce ta fito a cikin zuri'an mu ne wallahi sai mun maka dukan tsiya, saboda me ka ce ɗanka ke bayanta kuma ka ce matarka take ka take aure, wallahi ko mahaukaciya ce ita kai mata wannan zagin, wallahi da a cikin zuri'an mu ne wallahi tallahi sai ka sani. Shikenan mutane masa tasa dai duk suka taso mai, aka tura shi a Keke NAPEP, mai Keke NAPEP ya ja ya wuce. Shikenan na wuce gida, na wuce na tafi. Na koma gida kuma duk dai muna kan zuwa kotun, tun da kotun da muke zuwa shi ba zuwa yake yi ba, lauyan shi ne yake zuwa. Kawai sai ya gama kuma da yarinya ta za ta je makaranta. Ya ce don durin uwar yarinya ta mun magana, don ya ce ta mun magana wallahi.
Mutane suna ta magana akan zagin nan, amma abin da kika ce an yi ne.
Eh. Ya ce te mun magana mana, te mun magana. Yarinya ta sif sif daga ita sai shi. Wallahi a kira yaran a tambaye su tsakanin su da Allah, su ji tsoron Allah irin yanda ya takura mana da cin mutuncin da yake mana. Wallahi in sharri muke mishi, wallahi Allah ya saka mai, a kira yaran a tambaye su. Shikenan bayan an gama wannan an ƙwace kaya an bashi, na je kotun appeal, muna ta shari'a, muka gama shari'a, na kai ma alƙalin kotun appeal, ya karanta takarda, ya ce hakika ba haka bane wannan alƙalin yayi. Ya ce kaya 600,000 ne, 850 ba 600 bane da 20. Tsakani da Allah ya rushe rabon gadon nan. Sai na ce to kayan jariri ma da na roƙi lauyana na ce a bani kayan jariri, a bani kayana, duk da hadda omo da sabulu yana nan a cikin record, ya ce ba zai ba mun ba omo da sabulun da aka bata na suna, hadda shi yana nan a cikin record, duk da shi aka ƙirga, aka yi ta roƙon shi ya bani ko wanki in dinga ma yaron. Ya ce to shi fa ba zai bayar, ya ce shi fa ba zai bayar ba.